Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji mun ƙare a na uku, yanzu za mu tashi a na huɗu. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya muna tare da ku. A cikin al'amarin kukan Imran ya ce, "A'a Umma, kada fa ki yanke hukunci, kada ki tsaya ki saurare ni don Allah Umma." Ita kuwa Maryam tuni jikinta ya ɗau rawa, hankalinta ya tashi. Khalid ne ya matsa riƙe ta yi tana saurin miƙewa tamkar zata faɗa, jikin tana karwa. Alhaji Wali ya dakawa Imran tsawa yana faɗin, "Kaga mara kunya, umman taka kake ƙaryatawa akan wata shegiyar karuwa." Malamin yayi saurin dakatar da Alhaji Wali cikin fushi ya ce, "Au kai ma zaka biye musu ne ku tada hankalin Imran, ko ba ku ji abinda likita ya ce ba kenan? To kuyi harama, sai dai idan ina sanar da ku babu hannuna duk abinda ya biyo baya. Kun gani irin wahalar da yaron nan ya sha shikenan saboda wannan ciwon, amma ba za ku sami irin maganar da zaku rinƙa yi masa ba." Ɗakin kowa yayi shiru yana sauraron malam. In banda numfashi da ke fitowa baka jin motsin komai. Khalid da ke tsaye ransa ya kai ƙarshen ɓaci ya buɗe baki cikin tsananin fushi ya ce, "Kuyi haƙuri, ba mu zo da niyyar mu ɓata muku rai ba ko ma cutar da ba. Maryam ƴar uwata ce, duk abinda ya same ta ƙaddara ce ta faɗa kanta." Ya kama hannun mayafin fuskar Maryam ya cire ya ce, "Ku duba da kyau, bata yi kama da ƴar iska ba. Dukkan abinda ya faru a kanta tsautsayi ne, kuma daga yau ina neman alfarma kada a ƙara ambaton ta da karuwa ko ƴar iska, don ni na san ƙaddara bata wuce kan kowa ba." Har lokacin babu wanda ya ƙara cewa ƙala illa shashshekar kukan Maryam da Surayya da ke fitowa kurum. Ya zaunar da Maryam bisa kujerar da ta tashi ya cigaba da faɗin, "Kamar yadda kuka ke da ƴan uwa, iyaye da gata ko, wallahi haka Maryam take da su. A yau ne ya dace ku san ko wacece Maryam." Ya dubi malam cikin alamar kuka ya ce, "Ka yafe ni baba, ba da niyyar yi muku rashin kunya illa na tausar da ku abinda kuke gudun akan ƴar uwata. Mahaifinmu ba ɓoyayye ba ne, sunan shi Alhaji Sani, tsohon shugaban gidan rediyon tarayya Kaduna, kuma tsohon ministan kuɗi." Ya koma ya zauna kujera ya ci gaba da sanar da su halin shi da ƴar usulin su. Dukkan ɗakin babu wanda bai shi fidda ƙwalla ba saboda jin labarin Maryam da abinda ya jefa ta cikin rayuwar da ta tsunduma. Hatta Surayya ta tausaya wa Maryam, balle Malam Aminu da ya san Alhaji Sani farin sani domin mutumin shi ne, yana ɗaya daga cikin mutanen da suke daga sa shi a bashi sarautar limancin Kano, duk da shi Alhaji Sani ba ɗan Kano bane. A lokacin girma tayi tsananin gatan su, don ƴan uwan mahaifin shi suna daga su ne za su riƙa muƙaman shi har fadar shugaban ƙasa. To a wancan zamanin ta bada sanarwar Malam Aminu Elin Yakubu ne zai riƙe limancin Kano, kuma ya san su ne suka fi shi ruwa suka tsaya, tunda ba ruwan fadar shugaban ƙasa da limanci. Momi ce tayi ƙoƙarin riƙo Maryam a jikinta da ta ga kukan nata ya tsananta, ta hau rarrashin ta tana faɗin, "Ai ɗana kowa ne, ita ma wannan ƙaddarar zata iya hawa kanta ta mutu wannan makamancin wannan ya faru ga Surayya ta, gwara tana da ɗan uwa, ita ko Surayya sai dai dangin kurum." Kowa yayi shiru ana son jin abinda malam zai ce. Ya daɗe yana tunanin yadda yake ji tamkar yau ne aka sanar da shi mutuwar Alhaji Sani. Ya ɗago ya dubi kowa a ɗakin, saurin kallon shi akan Imrana wanda yayi mutuwar zaune, jiran kurum yake yaji abinda malam zai ce. Malam ya ce, "Yaro, na ji dukkanin bayanin ka kuma na ji daɗi." Basu yi maida kallon shi ga Maryam ya ce, "Ke kuma yarinya, ko gaba kada ki ƙara yarda ɓacin rai ya tura ki ga saɓawa mahaliccin ki. Ki sani ita zina tana jawo bala'i masu yawa, tana haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma. Kuma duk wanda ya mutu yana aikata tare da ya tuba ba zai gamu da fushin Ubangiji ga halascin cututtukan zamani. Ina yi miki murna da kika zamo cikakken wanda Allah ya shirya, amma a gaskiya kin ɓata rayuwarki, kin ɓata sunanki, kuma Imran ba zai aure ki ba. Abinda yasa nace ɗana ba zai aure ki ba, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mana kowane uba ya zaɓar wa ƴaƴansa uwa ta gari, su ma haka. To kin ga ke.
Me Imran zai ci duk ranar da 'ya'yan shi suka girma suka ji irin abin da kika yi? Ya goge gumin da ke zubo masa ya ce, don haka ina miki fatan alkhairi, Allah ya ƙara shirye ki. Ya matsa kusa da ɗan shi ya riƙo shi jikin shi ya ci gaba da rarrashi da nuna masa abin da ke cikin auren Maryam. Khalid ba shi da abin da cewa sam Maryam ta cuci rayuwarta, bata da abin da zata wanke kanta, don haka ya kama hannunta tana kuka suka fice. Duk ɗaya babu wanda bai zubar da hawaye ba saboda tausayin Maryam, tuni yadda rayuwarta zata kasance a gaba. A tsakar ɗakin Zube ta riƙa zunduma ihu tana riƙe kai, shima jikinsa mace yake, babu abin da zai iya mata. Ya nannaɗe hannunsa ƙirji yana kallon ta, idon shi na fidda ƙwalla, ji yake tamkar ya cire zuciya ya cilla ya soma mata mai farin ciki ya manna mata. Cikin kuka tace, wayyo ni Maryam, na cuci kaina, na biye wa zuciyata ta kai ni baro ni, yau ga Imran ina kallo, ina son shi yana so na, amma kuma yafi ƙarfin kaico rayuwata. Kaico rayuwa ta takaici, Allah ka dube ni, yi min gafara, na gano abin ayyukan da na aikata maka tun a nan duniya, ka gafarta min. Ya sa sami addu'a, zina bata da ado sai na abin kunya, sai na wulaƙanta. A tunanina son da bariki ta nuna min shine so, sai yau na gane bariki ƙwarya ce, cuta ce ga dukkanin wanda ya riƙe ta. 'Yan uwana mata masu harkar bariki, ku daina, ku riƙa mutunci, don akwai ranar ƙin dillanci, irin wannan rana ta tsamani. Ya dai lura bata da niyyar taƙaita kukan nata, don haka ya isa inda take durƙusawa gabanta ya fara magana cikin alamar rarrashi, kiyi haƙuri Maryam, ki sawa kanki sanyi, ki ɗauki wannan shine hukuncin da Allah zai yi miki a nan duniya na kauce hanyar da kika yi. Yawan damuwa ba zai haifar miki da komai ba sai cututtuka marasa jin magana. Ki tuna mu mun rasa iyayenmu mun haƙura, balle saurayi. Ki tuna Allah shine ya haɗa ki da Imran ya kuma jarabce ki da son shi, to ki yarda shi zai ƙara haɗa ki da wanda yafi Imran cikin ikon shi. Ki ci gaba da addu'a ni neman kusanci da shi, yana jin ki kuma yana amsa buƙatar ki, sai dai sadda ya gama zai biya miki, wala a duniya ko kuma sai mun mutu mun koma ga ƙiyama. Maganganun Khalid sun ɗan kwantar mata da rai, ko ba komai ta samu ƴar nutsuwa. Ta matsa jikin jingine da kujera ta lumshe ido, ba komai take tunani ba irin Imran wanda take ganin muddin ta rasa shi ta rasa kowa har abada. Ba zata ƙara samun tamkar shi ba har abada. Ta buɗe ido don ta a hankali ta kalli Khalid wanda har lokacin yana tsugunne yana kallon. Tausayin shi ya kama ta don shima ya shiga tsananin damuwa, ya rame yayi baƙi, abincin kirki ma baya iya ci saboda tana cikin tashin hankali. Tayi ƙoƙarin ƙarƙaro murmushi tace, ka kwantar da hankalinka ɗan uwana, insha Allahu zan bi dukkanin shawarar da ka bani. A so samu ne koma Sokoto in ci gaba da aiki na kuma karatu don na samu nutsuwa cikin raina. Zan baka mamaki ɗan uwana, zan nuna maka na ɗauki da Allah ya ɗora min, zan ɗauki rayuwar da na yi a baya a garin Abuja tamkar a mafarki ko almara. Ta ƙarasa gaban tana sunkuyar da kai, fata na ɗaya kace ka yafe min duk irin ɓacin ran da na saka ka. Ya dafa kanta yana murmushi ya ji daɗi, kada ki damu Maryam, farin cikin ki kawai nake buƙata. Allah ya miki albarka ya sa ya dace samun miji na gari. Ta ƙara sunkuyar da kai cikin jin kunya, ta ji daɗin don sai take tamkar addu'ar iyayenta ce. Malam Liman tantabarin uwar alƙalami shi kaɗai suka tarar a gidan yana cigaba da yin jima'i cikin masallacin jam'i cikin masallacin gidan. Bayan gashi babu komai gadi, ba ƙaramin farin ciki yayi ba da ganin su, har sai da yayi hawayen murna. Daga ƙarshe kuma ya balbale su da faɗa akan yadda suka guje masa ba tare da neman shawarar shi ba. Ya ƙarasa magana tashi ya musu addu'a gamuwa da duniya lafiya. Akan yadda suka guje masa ba tare da neman shawarar shi ba. Ya ƙarasa maganar tashi yayi musu addu'a da gamuwa da duniya lafiya. Gurin aikin su ma haka suka rinƙa murna da ganin ta. Allah kuma ya taimaka ba a kore ta ba don ƙwarewar Aisha ta ba da report ɗin ɓatanta. Aisha ce ta sake su kuka don tana ganin Maryam ta rungume tana murna, daga ƙarshe kuma sai ta saki kuka, ita ma Maryam ɗin bata san sadda kukan ya kuɓuce mata ba. Da ƙyar aka samu suka yi shiru, sai dai dukkan canjin waɗanda ta sani illa Oga da Aisha, kuma an kawo musu sababbi. Tayi ƙoƙarin yin Ɗin dawowarta bata sha wahala wajen komawa bakin aiki ƙoƙarin dawowa daga rayuwarta tamkar a da. Sai dai wani lokacin idan ta tuno da Imran, son shi, sai tayi kuka ya ishe ta. Ta riga ta san son sa wata tsoka ce a cikin jikinta, ba zata iya rabuwa da shi ba, sai dai idan an zare numfashi daga gangar jikinta. Khalid ya ji daɗin yadda Maryam ta kwantar da hankali, don haka ya maida hankalin shi sosai akan harkokin kamfanonin waɗanda yake son su koma aiki. Ministan lafiya Alhaji Bello Sidi ya basu taimako sosai jikin shi da kuɗin shi, har sai da yaga komai ya koma daidai. Daga ƙarshe aka bada sanarwa an nemi tsofaffin ma'aikatan kamfanin duk na Najeriya, kowane wane ake sa musu ranar da za a gana da su. Daga ƙarshe dai an samu yadda ake so, aiki ya koma kamar da. Wasu abokan shi ya bawa riƙon ragamar rayuwar kamfanin, shi kuma ya cigaba da riƙo na can Sokoto. Kwanan su 6 a Sokoto, da safe ranar Lahadi suna zaune bisa dining table suna breakfast suka yi manyan baƙi. Abin ya ba su tsoro da mamakin mutumin da suka ce ko a lahira basu fatan su ƙara kula su, gashi yau a duniya sun zo inda suke. Basu yi ƙoƙarin tuno da abinda ya faru baya ba, suka amshe su mutane da murna girmamawa. Sai dai dukkan su baƙin sun ji kunyar yaran, musamman yadda suka koma tamkar almajirai saboda talauci. Babban wanda suka taƙama da shi, Ismail, ya nemi aiki sama da ƙasa ya rasa saboda bashi da hanya. Ƙarshe dai ya samu da ƙyar a can wata firamare wadda albashin nasa bai isa ya wadatar da kanshi ba balle ya taimakawa. Sai dai duk da haka yakan yi maneji da shi a rayuwar shi. Daman ɗan cima zaune ne ba, baban su ne daman ke riƙe masa gidan shi. Duk wata wahala 'ya'yan shi yake yin ta, to tunda babu shi sai ka koma kame kame. Bayan an gama gaisuwa sai falo aka rasa wanda zai magana. Baba Idi ne yayi ƙoƙarin fara magana, yana sosa ƙeya da ƙasa tamkar munafiki. Khalid da Maryam sun zo neman gafarar ku bisa abinda ya faru a baya. Gaskiya mun san ba mu kyauta ba, musamman ni. Sani ya riƙe ni riƙon amana, ya taimake min jiki da jinin sa da dukiyar shi, yayi min abinda ba wanda ya taɓa yi mini a duniya, sai ni kuma na guje shi da daidai lokacin da yake neman taimako. Daga ƙarshe ma na guje ku, na nuna bana ƙaunar ku. Na san duk wani wanda yake tare da ni guje ku saboda rashin ɗaukar ƙaddara irin tawa. Sai dai a yanzu na gane cewa na yi rashin ɗan uwa wanda har duniya ta naɗe bani tamkar shi, kuma ba zan samu ba, sai dai Allah ya nuna min ba wai sai mutum yana da ciwon ƙanjamau yake ramewa ya zama abin gudu ba. Akwai cututtuka bila adadin. Na kuma gane da cewa tabbas ba a ɗauki cutar ƙanjamau ta hanyar yin mu'amala kamar kwanciya guri ɗaya ko cin abinci da mai ciwo da sauran mu'amaloli da masana suka bayyana. Don haka nan nima bayan na samu wannan ilimin na yi baƙin ciki bisa abinda na yi muku, sai dai na ƙaddara ban san inda kuke ba balle na nemi gafarar ku. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya cigaba kuma Allah ya nuna min ishara don ina Jummai ta kamu da tarin TB, sam ba ma mu fuskanci abinda ke damunta ba sai da ciwon ya ci ƙarfinta. Yanzu haka idan kuka ganta ba za ku gane ta ba don ta koma tamkar ƙwarangwal. Har sai da Mansur, ƙanin Ismail na huɗu, yayi ɗauki ciwon, ya sha wahala shima. Don haka mun zarci ciwon ash ne kuma, sai dai ƙarshe aka gano TB ne kawai, ciwo ne ba a bar shi ba sai da yayi ajalinsa. Ya sa hannu ya gogi ƙwallar da ke zubo masa. Yanzu haka Inna tana can a kwance a hannun Allah, muma sai dai muje asibiti aka yi mata rigakafin ciwon sannan muke shiga gurin ta. Gashi babu kuɗin da za mu yi maganin ciwon, ya tayar mana tamkar da za kwana a duniya ba. Hawaye suka cigaba da wanke mata fuska. Jikin Khalid da Maryam yayi sanyi. Duk abinda dangin uban nasu suka yi musu haka bai sa sun ƙullace su ba, don haka suma ba su su. Don haka Khalid ya fara bawa Baba Idi amsa. Baba, abinda za mu ce Allah sai godiya da ya ganar da ku gaskiyar al'amarin mu. Mu tun farko ba mu guje ku ba, ku ne kuka nuna mana ƙyama tun a wancan lokacin. Nayi ƙoƙarin ganar da ku amma kuka ƙi yarda, musamman Ismail da yake ɗan ilimi ya ba kuma ban sani sai ya toshe kunnen shi, ya bi son zuciya, ya guji 'yar uwata har yayi sanadiyyar da ta sa ta faɗa mugun rayuwa. Sai dai mu ba za mu wulaƙanta ku ba don ba mu da kowa da ya fi ku, kuma mun ga yadda Daddy yake nuna muku ƙauna, kuma muma ya hore mu da mu nuna muku. Don haka sai dai mu ce Allah ya ƙara ganar da 'yan baya, kuma rabon mu da wannan ciwon mai kamo.
Kai mutum ga lahira. Maryam kuwa sarkin 'yan zuciya, bata iya cewa komai ba don ita haushin su take ji, musamman ma Ismail da ko sunansa bata son ji balle ta kai ga kallon shi. Sun daɗe suna sassaita kansu da jajanta juna. Daga ƙarshe Khalid ya ba su 30,000 ya ce su kai Inna asibiti don su samu lokacin da za su zo su duba ta. Baba Idi ya sanar da su unguwar da suka koma don sun sayar da gidan, suka ce a gidan sun haya ne. Khalid ya ce babu komai, za su zo insha Allahu. Har bakin gate ya raka su, ya saka sabon direba ya kai su gida, suka rinƙa godiya. Bayan ya dawo ya tarar da Maryam ta cika tayi fam tamkar zata fashe. Yana shigowa ta miƙe cikin masifa tace, "Amma ka bani kunya Khalid, mutumin da suka mana tsagwaron ƙiyayya shine yanzu har kake wani rawar jiki a kansu. To ni dai babu ruwana, don na riga na san talauci ne yasa suka neme mu, ba wani don Allah ba." Yayi murmushi sannan ya ce, "Maryam, ke mace ce, ba za ki taɓa gano abin da na gano ba. Kada ki manta bamu da kowa a duniya da ya wuce su Baba Idi, kuma mu abin farin cikin mu ne a ce yau Allah ya da su, don babu wanda ya isa ya yarda a lissalin su. Gwara ni namiji ne, zan iya tura musu nema min aure, amma ke fa ko kin tsammanin daga ni sai ke za mu aurar da ke, to kiyi tunanin riƙe dangin ya zama dole a gare ku." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai ku.